Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku kaɗan daga cikin magungunan da za a iya amfani da su domin magance matsalar vitiligo. Vitiligo, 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 ana ta maganar vitiligo. Mutum ya ga wani guri a jikin shi ya yi fari fat, ko wasu ɗan gurare haka, ‘yan ƙananan gurare haka, ya yi fari fat a jikin shi, ya ma rasa yaya zai yi ya magance wannan matsala ɗin. So mun kakkawo abubuwan da suke kawo ta. Daga ciki mun ce idan mutum yana saduwa da matar shi a wani yanayi, idan mutum ya je bidiyoyinmu da muka yi, ina ga sun kai shekara, idan mutum ya kalla zai ga mun kawo yanayin lokacin da ba a so a sadu da mace, da lokacin da aka fi so mutum ya sadu da matar shi, da yanayin da ba a so mutum ya sadu da ita, wanda ba wai haramun ba ne ba, amma idan mutum ya aikata kuma zai iya samun ‘ya'ya masu wasu ɗabi'u haka. So ka ga wannan in mutum yana so ya kare mutuntaka ne da kuma inganta lafiya tashi da ta iyalan shi da ta ‘ya'yan shi. So shi ne zai bi wannan ladubba ɗin. Mun kawo kuma idan aka ajiye ruwa a rana yayi zafi da kanshi, so yana iya magance, yana iya kawo wannan matsala ta vitiligo. Yayi zafi da kanshi mutum ya sha ko kuma ya wanka da shi, so yana iya kawo wannan matsala ɗin. So mun kawo kuma kaɗan daga cikin magungunan da ake amfani da su. To amma dai kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. To insha Allahu, kamar yadda muke magana akan masu fama da matsalan vitiligo, akwai wani hadisi da na karanta, wani ya zo wajen ɗaya daga cikin jikokin Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa shi matsalan shi vitiligo ne, matsalan shi yana so magance wannan matsala ɗin. To sai wannan jikan Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai yake ce masa, idan da za ka je ka yi steam bath, akwai wani abu da ake cewa steam bath da Turanci, da Hausa kuma ana kamar turara jiki, ya turara jikin shi. Turaren jiki, misali yanzu in samu abu in tafasa ko ruwa in tafasa shi, in na tafasa shi ya tafasa sosai, sai in zo in samu guri sai in rufe jikina. In na rufe jikina sai wannan ruwan da na tafasa tururin shi sai yana bugar ko'ina a jikina, ko'ina a jikina, sai wannan tururin ruwan da na tafasa yana bugar ko'ina a jikina, yana bugata. To wannan akwai maganin da ana yin wannan ko? Akwai wannan maganin da hanyoyin magani, akwai na shaƙa, akwai na sha, shafawa, sawa da dai sauransu. To ya ce mar ga wannan matsalar, sai wannan jikan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, idan da za ka je ka samu lalle, idan ka samu lalle, ka samu lemon tsami, sai ya zamana da su za ka yi wannan steam bath ɗin, ka turara jikinka da su. Misali a samu lalle, a samu lemon tsami a yanyanka shi, a samu tukunya a zuba a ruwa a tafasa, a tafasa ya tafasa sosai. To sai a saita yana wannan, yana tafasan nan sai a samu sai a juye shi a wani abu, sai mutum ya zo ya rufe jikin shi, tururin shi yana dakar jikin shi, musamman gurin da wannan matsala ta vitiligo take, tururin yana dukan jikin shi sosai, yana dukan jikin shi. To in Allah ya yarda in yana yin wannan zai samu waraka a wannan matsala ɗin. To shi wannan bawan Allah da ya yi wannan tambayar ma sai ya ce sau ɗaya ya yi shikenan matsalar ta rabu da shi. To yanzu na ga zamani ya zo, idan mutum ya ce steam bath, akwai guraren da ana yin abu ne kamar a kujera yake, kamar yadda nake zaune nan a kujera, to amma kuma gaba ɗayan shi kamar an yi wani abu kamar leda wadda ta zagaye shi, an yi mata zip zip, sannan kuma an yi mata wani flask a gefe, wanda wannan flask ɗin Shi kuma da shi za a zuba ruwa, a zuba sinadaran da za a yi da su. Akwai pipe da aka yi wa yaron wanda zai zo jikin wannan ledar. Idan ya zo wannan jikin ledar, shi kuma shi zai ke turo ma tururin, zai ke turo ma tururin. Kai kuma kana zaune ko ke kuma kina zaune, sai tururin yana dukan jikinki. Kin ga wannan za a iya amfani da shi ma wajen gyaran jiki, tunda akwai kayayyakin gyaran jiki da yawa suna nan wanda addini ya kawo, wanda za a iya gyara jiki, a sa fata ta gyaru, ta yi kyau, ta yi haske. To sai tururin nan yana dukan jikin mutum. To in mutum ya yi, zai ke samun waraka a wannan matsala. To vitiligo za a iya mata wannan domin a magance wannan matsala ɗin cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Kamar yadda ma mun kawo yadda za a yi amfani da ganyen zogale. In aka samu ganyen zogale aka wanke shi ya wanku sosai, sai a matse murje shi, zai fidda ruwa. Idan ya fidda ruwa, ruwan sai ana gogawa inda wannan matsala, ana gogawa inda wannan matsala ɗin take. To in dai ana yin wannan, to cikin sauƙi za a ga ana rabuwa da wannan matsala ta vitiligo ba tare da an sha wata wahala ba. Kun ga wannan hanya ce, hanyoyi ne da za a yi amfani da su domin a magance matsalar vitiligo, yadda yake, me yake kawo shi, da kuma yadda za a magance shi cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.